Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wuni, ina gajiya, an wuni lafiya? Ya wajen naka, ya yara, ya gida? To ina maka fatan alkhairi da dubin gaisuwa. Ina son wallahi ƙurajen haka, ƙurajen fuska ne suke damuna haka dai. To na je irin su kemis haka, an ɗan babbani kirem da iri-iri na shashafa, har yanzu ban ji daɗin shi ba. Ga tabo baƙi-baƙi haka, gashi kuma dai na rasa me dai zan yi in ga ƙurajen nan sun kauce, fuskata ta gyaru ta zama irin ta ta da. Don Allah to ina so in akwai wani hanyar da za a ɗaura ni in nema in yi don saboda in samu lafiya, to a taimaka min. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah ya taimake ka. Wallahi na yi yanda zan yi, har yanzu na rasa ma me zan shafa. Ni kuma bana so in yi a bani man da zai sa ni na yi fari, tunda daman can ba mai ɗin nake yi ba. Bana son mai kuma, shi yasa waƴansu suna ce min in je in siya mai wanda zai sa haske, idan na fara shafa shi wataƙila za ya tafi. To ni kuma man da ake ɗaura ni akan bana ganewa. Shi yasa na ce bara in tambaya ko a wajenka.
Amma kafin mu je gundarin bidiyon, a kwanakin baya akwai wani postin da muka taɓa yi kan cewa shin kuna so mu ci gaba da kawo bayanai ne akan magunguna ko kuma kuna so mu dinga haɗa muku da shirye-shirye? Amma mafi akasarin amsoshin da muka fi samu daga gare ku su ne kun fi so mu ci gaba da kawo bayanai akan magunguna, sannan mu dinga kawo shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa waɗanda suka haɗa da zamantakewa na iyali ne, tarbiyyar yara, zamantakewa na miji da mata, zamantakewa tsakanin kishiya da kishiya, da dai wasu abubuwa waɗanda za ku amfana da su baki ɗaya. To albishirinku, ku kwantar da hankalinku, domin kuwa yanzu mun buɗe muku sababbin channel guda biyu, wanda channel ta farko channel ce wadda za mu ke kawo muku bayanai akan magunguna, amma saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata. Dalilin mu ko na fara haka shine ita wannan sabuwar channel din za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan yadda ake haɗa magunguna a aikace, saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel wanda iya bayani muke yi. Sai channel ta biyu wadda ita kuma za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan shirye-shirye wanda suka ƙunshi zamantakewa ta iyali, tsakanin miji da mata ne, tsakanin kishiya da kishiya, tarbiyyar iyali, bidiyoyi na faɗakarwa da ilmantarwa kamar dai yadda kuka buƙata. Saboda haka yadda za mu fahimci kuna goyon bayan waɗannan sababbin tsarika da muke shirin kawo muku. Yanzu haka na san kana, kina ko kuna kallon wannan bidiyo ne a wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka ka danna, ki danna ko ku danna kan sunan wannan channel ɗin tamu mai suna Mu Gyara Mata, wanda kana dannawa zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Sai ku ɗan janyo screen ɗin wayar ku kamar yadda kuke gani, inda nan take za ku yi arba da waɗannan channel ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan channel ta farko da kuke gani mai suna Kazimiya Herbal Medicines ita ce channel ta farko wadda za mu dinga kawo muku bidiyoyi akan yadda ake haɗa magunguna amma a aikace. Sai kuma wannan channel ta biyu mai suna Mu Gyara Movies, wanda a cikinta ne za mu dinga kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuka buƙata. Sai kuma waɗannan channel ɗin na ƙasa waɗanda su ma channel ne masu muhimmanci wanda za ku iya amfanuwa da ayyukan da suke cikin. Saboda haka da mun nuna goyon bayan ku sai ku danna musu alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan.
Ok, cikinsa akwai kurkur, turmeric, shi ake ce turmeric, kurkur da kika sani ake sa a fuska, shi rabin cokali za ki nema. Sannan sai ki nemi wannan garin fulawa, sai ki nemi cokali ɗaya, ƙaramin cokali du nake magana. Shi kuma sai ki nemi madara kamar cokali 1.5, sai ki haɗa su ki gauraya yayi kauri sosai. Idan bai kauri ba za ki iya ƙara madarar ko madarar ko nono. Madarar sai ki ƙara shi ya ɗan yi kauri sosai, sai ki shafa a fuskar naki inda yake ɗin nan, sai ki shafa. Idan kika shafa sai ki bar shi. Idan kika bar shi sai ya bushe da kanshi. In ya bushe sai ki wanke. Zaki in zaki kwanta kuma sai ki ɗan shafa zuma, shi ma ya ɗan yi kamar ko da awa ɗaya ne a fuskanki, shi ma sai ki wanke. Sai kina yin haka kullum kullum, zaki na wannan haɗin da na faɗa miki.
Kullum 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 kullum, insha Allah. Na san da in dai kika yi, ba za ki sati ɗaya ba ma za ki ga alaman sun fara tafiya sosai har su kai matakin da za su tafi sosai, tunda sun daɗe gaskiya sai kin dage da amfani da magani.